A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan wani tsokaci ne wanda Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, wasu daga ciki, kamar maganar da Ɗan Bello ya yi da kuma maganar wasu daga cikin malamanmu na allo suka yi, da shi ma maganar wani Ashaka. Ana ce da wani Adam Ashaka, kamar malami ne a soja, amma soja ne ina ji. So da Allah, da fatan za mu saurari wannan bayanin har ƙarshe, insha Allah yana da fa'ida, yana da amfani sosai, wanda zai taimake mu insha Allah. Kaɗan daga cikin abin shine duk abin da za mu yi ya zamana muna da tabbaci akan abu, kuma ya zama duk abin da wani ya faɗi mu tsaya mu yi bincike akan abin kafin mu aiwatar da shi ko kafin mu dasa bayaninmu a kai. Allah ya taimaka. Da Allah, in wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa, ku like wannan bidiyon, da Allah ku share ɗin shi ma dai. Na gode.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta 19 ga watan 7, watan Rajab, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446. Yau ita ce ranar 19 ga watan 1 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Zonto a nan babban birnin tarayya Abuja domin ci gaba da karatun wannan littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 158 a cikin jerin darussa da ke zuwa a wannan littafi. Kuma har yanzu muna gaba ta 11 akan rawa ko kace tasiri da Alƙur'ani yake yi. To, shi littafin Allah Alƙur'ani, kamar dai yadda ya gabata muka ji a baya, wato yana da tasiri a ɓangarori daban-daban kuma wurare daban-daban. Daga ciki na 11, Alƙur'anu yurabbi fil muslimi al-awatifar rabbaniyyati al-wujdaniyya. Wato tausayi yana, Alƙur'ani yana rayawa ko yana wato reno a zuciyan musulmi al'awatif, yanayi na tausayi, na reno na abin da ya shafi jin ƙai, tausayi da reno da abin da ya shafi jin ƙai, daga cikin aikin da littafin Allah Alƙur'ani yake yi. Akwai wani babban malami, Al-Ustaz Abdulrahman Annahalawi, ya yi magana, ga abin da ya faɗa a taƙaice. Ya ce ya atamidu targibu wa tarhibul Qur'ani wan nabawi ala itharatil infialati. Shi Alƙur'ani wajen kwaɗaitarwa da tsoratarwa, to yana dogaro ne akan ainihin zaburar da ƙoƙari. Hakanan sunnar Manzon Allah take zaburarwa akan ƙoƙari wajen tarbiyya, shine ya ce wa tarbiyatil awatifi ar-rabbaniyya, da tarbiyya na ɗabi'a na reno ko ɗabi'a na tausayi. Wa hadhihi tarbiyatul wujdaniyya, wannan dai tarbiyya ta jin ƙai, Tarbiyya, a tarbiyyanci mutane akan wata ɗabi'a, ko ta jin ƙai, ko ta tsoro, ko ta, an fahimta? Aikin Alƙur'ani ne ya tarbiyyanci mutane akan jin ƙai, ya tarbiyyanci mutane akan tsoro, don ana son mutum ya zama yana da tsoro, sai dai tsoron yana da iyaka. A ce wane bai da tsoro ba yabo ba ne. Me yasa Allah ke ce a ji tsoronsa? Idan ba tsoron Allah, ina za mu? Menene ma janyo mana halin da muke ciki? Ba rashin tsoron Allah ba ne? To ana so a tarbiyyanci mutane akan tsoro, sai dai tsoron wa? Ana ganewa? Tsoron wa? Tsoron Allah. Ko yaro in ya fi jin tsoron Allah fiye da kai, ka fi samun nasara. Domin yana tsoron Allah har kai zai bi abin da kake so. Amma in bai tsoron Allah, zai tattake umarnin Allah, ya tattake umarninka, saboda bai tsoron. Wanda bai tsoron Allah, ya kai zai ji tsoronka? Muna ganewa? To shi Alƙur'ani yana tarbiyya irin wannan, wanda ita irin wannan tarbiyyoyin in ka tara su, maqsadun ne min maqasidi shari'atul islamiyya, manufa ce daga cikin manufofin shari'ar islamiyya. Akwai abin da ake ce ma maqasidu shari'a. Maqasidu shari'a, manufofin shari'a. Wai me yasa shari'a ta kafa doka kaza? Meye manufarta? Shine maqasid, jam'i ne na maqsad. Aka ce maqsad shine manufa. Ana ganewa? Menene manufar da ta sa aka yi abu kaza? Mecece manufar da ta sa ba a yi abu kaza ba? Me dalili? Jama'a, muna gane wannan? Yanzu misali, a ce maka mecece manufar da ya sa shari'ar musulunci ta haramta cin mushe? Me manufar? Ba an haramta cin mushe ba? Me yasa? Saboda kare lafiya. Duk dabbar da ta mutu aka ɗauka aka ci, to an ci tare da cututtukan da Allah kaɗai sa abin da aka ci. Ko da baka sani ba, shari'a ta ce ka bar abu, ka bar shi. Ko ka gane hikimar ko baka gane ba, ka bari. Misali, da kawai ba amma likitanci bai tabbatar da wata illa ba a da can can, yanzu ko likitanci ya tabbatar da duk abin da ya mutu idan aka ci akwai matsala. Ana ganewa? Dama mu mun yadda da shari'a kafin ma likitanci ya zo shi da nashi bayani. Ko likitanci ya gano ko kada ya gano, shi muke jira, ya rage nashi ya gano. Amma mu mun riga mun gano ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisatun aw rajiha. Wato ita shari'a ba ta umarni sai da abin da yake amfaninsa gaba ɗaya amfani ne, sai ta ce a yi, ko kuma mafi majoritin sa amfani ne, sai shari'a ta ce a yi. Wala yanha, haka nan shari'a ba ta hana ku illa amma mafsadatuhu khalisatun aw rajiha, sai ga abin da yake dukkan sa ɓanna ce ko ɓarnar tafi yawa, sai shari'a ta yi mai, sai ta hana. Jama'a, muna gane wannan? So da haka da kaji an ce kar ka ci mushe, barna ce gare ka. Kar ka sadu da iyalinka tana haila, ciwo ne gare ka, zaka samu matsala a lafiyarka. Sai shari'a ta maka mai, sai ta hana ka. Kenan maqasidu shari'a, manufar shari'a tana da yawa, manufa kaza, manufa kaza. To wannan samun tausayi yana daga cikin manufofin shari'a. Yanzu akwai wata aya ɗaya da shari'a musulunci ta magana akai, zan ba mu ita a matsayin misali. Mafi yawan matsalar duniya akan wannan aya yake. Inda wannan aya za a yi aiki da ita, duniya za a samu zaman lafiya, ka ce kaso 99.9. Eh, aya ce guda. Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, duk wanda ya zo muku da wani labari, wane ya ce, su wane sun ce, ƙasa kaza tana shirya kawo mana hari, wane ya haɗa kai da wane za a cuce mu, wane, ba duk ba shine ba? Ƙila wa ƙala, ko an ce an ce. Sai Allah ya yi maganin abin gaba ɗaya, ce duk wanda ya zo da labari, ko wane ne, sai Allah ya ce fatabayyanu, ku yi me? Ku nemi bayani, ku yi bincike. A wata riwaya, in baka gane ba, Allah ce fatasabbatu, ku tabbatar da labarin. At-tasabbutu min al-akhbar shine bin diddikin labari, gaskiya ne ko wane ƙarya yi. Shi yasa Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce babu wani mutum ɗaya a duniya illa wa yu'khadhu min qawlihi, face ana karɓar maganarsa, wa yutrah, kuma ana jefarwa. Sai ce illa sahiba hadhal qabr, sai ma abocin wannan kabari, shine Annabi Muhammad. Saboda shi ya samu shaidar Qur'ani, wa ma yantiqu anil hawa.
Baya lafazi, ba abin da annabi yake faɗi na son zuciya baya yi. Kenan idan ba annabi ba, duk wanda ya zo da magana sai an yi mai, sai an bincika. Yanzu me yake janyo rigima tsakanin mata da miji idan matsala ta taso? Rashin me? Rashin bincike. Me yake janyo fitina tsakanin aboki da aboki? Rashin bincike. Me yake janyo tashin hankali tsakaninmu? Mafi yawan yaƙi ya tashi sakamakon rashin me? Kenan kowa ya magana sai an yi me? Sai an bincika ta. Don Allah, wannan maksadin ana bin sa? Eh, kwanan nan an samu wani dan uwa ya fito yayi wata magana, wani wanda ake cewa Dan Bello. Kuna ganin makta ɗin shi ai, yana yin maganganu akan gwamnati, yana yin maganganu akan 'yan siyasa. Mafi yawan maganganun da yake yi, alamu na gwada akwai gaskiya a ciki, saboda hanyoyin da Allah ya bashi na bincike. A wasu wurare har yana kawo takaddun da ke gwada abin da ya faɗa haka ne. Muna gane wannan? Amma duk da wannan abin da ya faɗa ko yake faɗa, dole in ya zo da magana a bincika. Ba komai ya faɗa ta zama gaskiya ba. A ce duk abin da Ɗan Bello ya faɗa kan gwamnati ya zama gaskiya, wannan kuma ya nuna mutane ba su yi aiki da shari'a ba kenan. Ba duk abin da Ɗan Bello ya faɗa ba ne gaskiya, domin Ɗan Bello ai ba annabi ba ne, ko ba haka ba? Hasali ma ba za a ɗora shi a wani mizani ba na addini. Mutum ne ɗan gwagwarmaya, yana da nashi irin son zuciya, yana da nashi daidai, yana da nashi kuskure. Wasu ƴan uwa sun tuntuɓe ni akan wasu maganganu da ya kwanan nan akan malamai. Ko naga ya saki wani bidiyo cewa ana so malamai su wa Tinubu kamfen ta zarce, don haka za a tara mahaddatan Qur'ani a Abuja, mutum nawa? Mutum 60,000, abinda shi Ɗan Bello ya faɗa. Shi kuma wannan Ɗan Bello yana magana ne kan bayanan shugaba Sheikh Abdullahi Balalau. Sheikh Abdullahi Balalau bai ce mutum 60,000 ba, cewa ya mutum sama da 30,000. Aka ga tun nan ka je ka ji bidiyon, tun muna da bidiyon, bai ce 60,000 ba, cewa ya sama da 30,000. Sannan ya ce Quran Festival. Wannan kalmar ta festival, me ma'anarta? Sannan cikin bayanansa akwai abubuwa da yawa da zaka tsinto wanda ya kamata a ce mutum ya yi, wato in zai bayani da adalci. Shi yasa wasu da suka tambaye ni, na ce eh to ni ya kamata na san me za a yi gwargwado, amma zuwa yanzu ba ni da wani bayani cikakke, wato bayani na hujja. Wannan bayanai na Ɗan Bello da ya ce za a yi amfani da malamai don a yi wa Tinubu campaign, wato abin da ya faɗa nake hakaitowa, amma sa ƙarfi a ci zaɓe da sauransu. Kaka abin da ya faɗa sai mu ce ina malam Ɗan Bello, eh, wannan magana taka a ina ka same ta? Ko ba za a bincike shi ba? A ina ka same ta? Kai ne kake fahimta haka, fahimta ka ce, ko a'a kana da hujja qati'i? Wane ne wanda ya sa wane, kuma zargi kake yi ko tabbas gare ka? Ai kowa ya magana ana me? Ana bincikawa. Idan wani zai zama duk lokacin da ya ga dama ya zo ya barar da magana a gini a kanta ba tare da bincike ba, duk yadda ake ganin kyawansa sai an faɗa wa mutane ba da, wato ba da abin nan ba. Yanzu wannan magana ta Ɗan Bello ta janyo maganganu tsakanin mutane, hayaniya fiye da yadda baka tsammani, hayaniya dalilin magana wannan Ɗan Bello. Daga ciki duk saura ka rabu da su, mu ɗauki maganan waɗanda suke da awon malinta addini. Don wani lokaci ai masu addini su aka fi sa rai su bi me? Su bi addini. Daga cikin bayanan shi Sheikh Abdullahi Balalau, Sheikh Abdullahi Balalau ya ce za a tattaro masu hadda Ƙur'ani na tsangaya, masu karatun allo kenan ko, wayanda suke irin murya tamu ta gargajiya, ina jin adi ya faɗa haka. Sannan za a tattaro waɗanda suke masu irin muryar Larabawa na zamani, za a tattaro kowane ɓangare a haɗa zumuncin masu Ƙur'ani. Ni wannan shine abin da na ji daga bayanan shi Sheikh Abdullahi Balalau, cewa za a haɗa zumuncin masu karatun Alƙur'ani. Wannan magana da ya faɗa a cikinta, ni dai ban ji ya kira sunan wani mutum daga gwamnati ba. Wato abin da na ji, wa ma shahinna illa me bima alimna, abin da na ji nake faɗa. Sai aka ce Sheikh Balalau ya zagi malaman tsangaya, ya ce karatunsu na gargajiya ne. Mecece kalmar gargajiya? Kalmar gargajiya tana nufin abin da muka gada daga iyaye da me? Da kakanni. Karatun Allah nan daga wa muka gado shi? Shine gargajiyar tamu. Jama'a, mun fahimci wannan?
Har yayi misali ya ce za mu zo da masu muryar Yarabawa a cikin ka saurara, ai ya faɗa ka duk wanda yake nan aka ce muryar Yarbawa, karatun Qur'ani na Yarbawa, ai ya sani. Kuma wannan ba zagi bane, haka Allah ya yi su. Yarbawa karatunsu daban yake, da ka ji wannan ka san mai karatun nan bai rabe ne, kuma yana yi karatun yana da daɗi, kuma mutane yana karatun ana yi yana caza su har su zo suna me, suna liƙa kuɗi. Sai ya ce za a zo a yi muryar Yarbawa, za a zo a yi murya ta 'yan tsangaya, sannan za a yi murya kuma ta ɓangaren masu irin na Larabawa, wato na zamani. Har yi magana akan masu ainihin tajwidi da sauran ainihin ɓangarori duka. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau ya faɗi wannan, amma sai aka ce ya ce wa masu karatun allo masu gargajiya. Masu karatun allon nan, a kai kanka ka sani babu wanda ya kai su hadda Qur'ani, saboda shi kaɗai suka dogara akai, kuma kullum muna jinjina musu, muna yaba musu akai. Amma fa masu karatun Qur'ani nan suna kan wani kuskure. Kaso 90% ba tajwidi. Mutum bai bambanta sadun da sinun da sa'un, kawai barawa yake. Ko duk ana ji akwai kurakurai a karatun. Dan mutum yana kure ba za a faɗi yana kure ba? A suna kure mana. Yanzu ka ɗauki Gwani Suraka wanda yake nan Kura. Gwani Suraka gwani ne malamin tsangaya, amma ba inda bai je karatu ba a duniya, domin shi ya je ya koyi tajwidi na gaske, kuma ko ina yayi karatu duk duniya sai an sallama masa cewa wannan ya san karatu, kuma karatun tsangayen yayi. Amma sai bai tsaya haka ba, sai ya ƙara na zamani ba su ko kuna fahimta ba, ya ƙara ilimin tajwidi. Wannan Gwani Suraka duk inda za ka kai shi, duk ƙwaƙƙwafin Balarabe sai ya ɗaga ma Gwani Suraka, ya ɗaga ma, ya ce wannan makaranci ne, ya san tajwidin ta ɓangaren tsangayar a kanta yake, ita ya gada kuma ita yake yi. Sannan kuma tajwidin, duk tajwidin ka zaka haƙura ka bar shi. Kenan in an ce ɓangaren tsangaya muna da sakaci a wajen yin tajwidi, wannan gaskiya aka faɗa. Ana gane wannan? Kuma gaskiya alhaqqu ahaqqu an yuqal. Amma dole mu jinjina wa iyayenmu, dan dukkan mu ai almajiran tsangaya ne. Shi Sheikh Bala Lau bai karatu tsangaya ba? Da can akwai islamiyyar ne ma? Ai duk tsangayen mu kai. Duk wanda yake nan gurin da wuya wani ya ce ma bai karatu tsangaya ba. Kada wasu su ɗauka tsangaya su kaɗai ce, a'a, dukkan mu almajiran tsangaya ne, gaba ɗaya mu tsangaya muka yi. So an samu fatsuwan magana wanda ba haka ya dace da masu Ƙur'ani ba. Yanzu ƙoƙarin da Sheikh Bala Lau yake, ni a fahimta ta fa, wai zumunci ne za a haɗa tsakanin masu karatun Ƙur'ani, amma abin ya fatsama ya koma wani abu daban, saboda kamar ka ce muna jiran juna. Daga ciki wanda babu ko shakka maganganunsa suka zama idan suka ci gaba da zagayawa haka nan ba a sami yadda ake so ba. Ɗaya daga cikin malaman tsangaya ya fito ya yi maganganu, wato cewa mu malaman tsangaya ba mu da ƙungiya. Yana ƙoƙarin ya nesa ta kansu cewa su ɓangaren malaman tsangaya ba su da ƙungiya. Kaga wannan magana da ya faɗa magana ce mai kyau, kuma mun yaba masa akai. Ya ce su ba 'yan ƙalaƙato ba ne, su malaman tsangaya. Ya ce su 'yan malaman tsangaya ba 'yan izala ba ne, ba 'yan ɗariƙa ba ne. Kaga wannan magana ta shi ai tana da kyau. An lura? Su kawai malaman tsangaya ne. To kaga wannan magana ce yayi mai kyau. Daga cikin abin da ya faɗa, wato yayi magana akan wato babu wani mutum da suka sanya a matsayin wakilinsu na 'yan tsangaya, har ya kira shugabansu na ɓangaren tsangaya. Kaga wannan duk maganganu ne yusabu alai, maganganu ne masu kyau. Jama'a muna gane wannan? Amma inda aka samu matsala, sai yana misali da maganganun shugaba Bala Lau cewa 'yanci da addini. Kaga wannan magana kuskure ce. Yanda kake mai mabiya, shi ma haka yake mai mabiya. Yanda kake shugaba a gefenka, kaga shi ma haka yake shugaba a gefensa. Idan ana maganan, har daga cikin abin da yake faɗa cewa su ɓangaren malaman tsangaya ba makwaɗaita ba ne, kalma da kalma. Kaga irin wa'innan maganganu, daga jin labarin maganganun duka, ina so in nuna muku sun bulla ne daga maganganun ɗan Bello. Duk ku fahimci abin da nake so in kawo. Yanzu idan aka ce za a zo a yi zube ban ƙwaryata, idan shi wannan gwanin mai wannan magana bai sani ba, mu a garin nan muna ganin yadda ake kiran duk inda aka gina sabon gida, ana kiran malaman tsangaya su karanta Qur'ani a matsayin a buɗe gidan. Ana yi ko ba yi? A nan muna ganin su suna karanta Yasin.
Sau 7,777. Duk inda za a karance karance, malaman tsangaya ke kira. A dai nan mu da muke zaune na Abuja muna gani, har yana furta cewa su malaman tsangaya ba su san Abuja ba. A'a, kai dai malam baka san Abuja ba, amma tambayi malamanka da abokan karatunka na tsangaya, sun san Abuja. Nan suke zuwa a sauke su a hotel, a sauke su wurare, a kai su gidaje su karanta Qur'ani. Wasu ma a hotel ɗin suke sauke Qur'anin adadin da ake nema. Mu wannan muna gaya maka ne, ganau ne ba jiyau ba. Kaga irin wannan magana bai dace. An lura daga jin maganar ɗan Bello a gina kan maganarsa a irin wannan magana cewa su ba 'yan ci bane da addini. In ana maganan ci da addini, to babu wanda ya kai waɗanda suke harkar karatun allon nan. Inda ci da addini kake magana. Dalili shi ya yi rubutu a sha a bashi kuɗi. Haka ne ko ba haka ba? Eh, wasu ma har su ƙulla laya, wasu ma har su baka fa'ida. In kana maganan ci da addini, in aka buɗe magana za ta daɗi? So ka zo ka ce kai ba mai ci da addini ba ne, a'a, wai har ana ta malaman tsangaya ba su san Abuja ba. A'a, in kai baka sani ba, malaman tsangaya sun san Abuja. To kaji, sannan daga ciki wai an ce za a tara mutane 60,000. Kaga shi ma kan maganar ɗan Bello ya gina cewa za a tara alaramomi 60,000. Sheikh Bala Lau cewa ya sama da 30,000. Idan mutum ya faɗi magana, ka tsaya kan me abin da ya faɗa, ko ba haka ba? Shi abin da ya faɗa cewa za a tara, kuma za a yi tara makarantar Qur'ani. Kwanan nan an yi ko Qur'an conference ne a nan National Hospital, National Mosque, menene Qur'an conference yawa. Wato yadda na ga mahaddatan Qur'ani, abin ya ban sha'awa daga wurare, abin kuma ya haɗa zumunci, mahaddata daga ai an yi. So duk abin da aka yi na addini, sai wani ya ɗauka cewa an yi ne don wata manufa. Haka ya kamace mu? Yaushe za mu fara jawo kanmu kunne? An dai samu hatta maganar da ake yi wai an yi ministry na masu karatun allo. Na sa akwai wanda aka mai ko SA ne ko ES ne na ɓangaren tsangaya, dan ya taɓa magana da ni har ya bani lambar shi, ba mu dai samu yin magana ba akan tsangaya. Harkar tsangaya ai Goodluck Jonathan shi ya fara yi, Almajiri School. Haka ne, yan arewa suka banzatar da abin, suka wulakantar da shi. Wanda ni na ba da shawara na ce yan tsangaya, kada ku yadda tsangayinku su koma hannun gwamnati. Idan gwamnati ta gina tsangaya, ta ɗauki yaran nan da malamansu ta zuba, kuma take ɗaukan nauyin su, to fa dole gwamnati, tunda ita ke ɗaukan nauyi, in ta bada doka dole a bi doka. Shi kuma karatun tsangaya yana da tsarinsa. Mu tsaya mu yi tsangayar mu iya mu. Wanda yake so ya taimaki tsangaya ya zo ya taimaki tsangaya a gefe ba tare da ta koma ƙarƙashin gwamnati ba. Yanda kake ganin makarantun boko na gwamnati, akwai dokoki a kansu ko babu? Saboda gwamnati ke me ɗaukan nauyinsu. In aka ɗau tsangaya aka kai ta ƙarƙashin gwamnati, ita ma za ta ci gaba da me? Za ta ci gaba yadda ta ɗora macen doka, nan ma dole ta ɗora me? Doka. Abin ba ɗaya ba ne. Abin da boko zai ɗauka, karatun addini ba lalle ba ne iya ɗaukar shi. Muna gane wannan? Ya kamata mutum ya tsaya inda Allah ya aje shi. So da yawan su ba su natsuwa ne a yi magana da su ta fahimta. Kasa akwai magana ta fahimta. A'a, kawai wane ya ji ga wane, wane ya rena mu, wane bai san mu, wane maƙiyin mu ne, ta ina? So duka mun ji wannan ce hatta wannan ministrin ba fa ministry aka faɗa za a yi ba. Ina ga dai ko ES ne aka yi, akwai wani dai mukami da aka bayar akan wanda zai kula da sashin tsangaya. Kuma kamar yadda na sha faɗa wa masu karatun allo, ko ba jima ko ba daɗe, gwamnati fa ba za ta bar yaranku akan titi suna yawo ba. Dole sai an kai ga mai ƙarfin zuciya da zai ɗau mataki. Ana ganewa? Gwamnati fa ba wasa bace ko ba ƙarya bace, ko ba haka bane? Dole sai an kai lokacin da gwamnatin da za ta ɗau mataki akan wannan abubuwan. Duk da ba gaskiya bane, kuma muna cewa ba gaskiya bane cewa waɗanda suka yi karatun tsangaya wai su ke dawowa su zama Boko Haram. Ni ban yarda da wannan, ban yarda da wannan ba. Amma kuma wanda ya gaza samun ilimin zamani, kwakwalwarsa na iya burkucewa, ya kasa fahimtar zamani, ya kama faɗa da me? Da zamani. Ina son mu fahimci yanda an ce an ce ke illata mana abin nan ɗinmu. To yanzu idan gwamnati tana so ta cire yaran nan akan titi, don Allah jama'a, ya za a yi? Ya za a yi? Kuma me yasa a Northern Nigeria ne kawai ake bara? Me dalili? Me yasa Yarbawa ba musulmai bane? Majority na Yarbawa menene su?
Mafi Yarbawa musulmai sun je ka bincika. Musulmai sun fi yawa. Me yasa ka taɓa ganin yaron Bayarabe da kwano yana bara? Ba su da alfa alfa. Mu abin da muke faɗi kenan. Jama'a, muna ganewa? Yanzu haka nan inda nake islamiyyar mu, mun buɗe ɓangare na boarding na ƙananan yara. Ana ganewa? Boarding na ƙananan yara, yaro zai koyi rubutu, ya koyi karatu na boko, na addini, na hadda, abin dai da Allah ya sauwaƙa wanda muke iyawa. Yanzu in ka je, ko jiya ne, jiya na dawo daga, jiya ko shekaran jiya na dawo daga Kano, yaro huɗu na zo da shi, yan boarding ɗin. Ana ganewa? Suna nan yanzu a gidana, suna nan kuma a hannuna. Gari ya waye su je boko, su dawo su zauna, an jima su je islamiyya, lokacin hadda su je a yi hadda, duk abin da ya shafi abubuwan addini za su yi. Yaran nan guda huɗu, iyayensu mata suna Saudiya suna aiki, su suka biya musu kuɗin makaranta. Jama'a, kun lura da wani abu? Wa Allah ya ɗora mawa, namiji ko mace? Namiji. To na kila namijin bai da hali, sai matar ta me? Ta ɗauki nauyi ta biya. Yanzu mace ta biya wa yaronta kuɗin abinci, kuɗin hadda, kuɗin boko, kuɗin islamiyya, kuɗin uniform, kuɗin sandal, kuɗin kaza, a shirya mai komi, ya zauna yana karatu. Yanzu tun da yaran suka zo sun je bara? Suna nan ba su je bara ba saboda an ba da kuɗin abincinsu. Jama'a, kun gane me nake faɗa? Waɗannan yaran da ake tura su bara da kwano da roba, su ina uwayen da suka haife su? Tambaya ce. Mutum nawa yake fitar da yaransa a ɗakin da suke kwana, ya tura su kwanan shago, ya ƙara aure a wurin, ya sa matar shi a ɗakin, ya tura yayansa kwana shago? Sai muka ce, wasu sai su ce a'a, an tara yaya ne barkatai. Ba barkatai ba ne, gwamnati ce bata taka rawar ta ba. Za a kira malamai na tsangaya, a kira iyayen yara da ainihin wakilan gwamnati. Jama'a, jiya ba yau bace, kuma yau ba gobe bace. Zamani ya me? Ya canja. Yaro ba zai kama yawo ba. Da ni wallahi na a tsangaya, almajirin tsangaya ne ni. Na yi wa malami na noma ban san iyaka ba. Kai, har kwadago malamin mu zai karɓa mu yi noman a biya shi. Ni dai na yi wannan. Kuma duk wanda ya yi tsangaya ai ya san haka. Yanzu zamani bai canja ba? Ina ma gona take? Tambaya muke. Abubuwa sun canja, ba ko ina ba, amma mafi yawa. Idan zamani ya canja, in kiɗa ya canja, sai me? Rawa dole ta canja. Dole wata rana gwamnati sai ta zo ta yi wannan tsarin, ko ana so ko ba a so, kowane uba ya ɗauki nauyin me? Ya ɗauki nauyin ɗansa. Dole za a kai gurin. Kuma mu ba za mu zo mu goyi bayan ƙarya ba, dan mu almajiran tsangaya ne, misali tsangaya muka yi. Ba za mu ce a'a, to a ci gaba da wannan bara ba. A'a, dole a nemo iyayen yaran nan su biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta. Shine ka'idar da Allah ya shimfiɗa a Ƙur'ani. Idan kuma akwai mai inkarin wannan, ya zo a buɗe Ƙur'ani. Ai Ƙur'ani magana yake ko? Ya zo a yi. Su wannan irin maganganun da aka samu daga shi wancan ɗan Bello sun haifar da hatsaniya fiye da diya da baka tsammani. Har an samu wani malami, shi ma wani soja, wani wane ne, Ashaka, ya ta maganganu, ya ta maganganu. Wallahi jama'a, sai mun ƙoƙarin tsaftace bakunan mu. In dai daga ka ji magana baka san kanta, yana zaka tambayi wannan Adam Ashaka yake, wani Malam Adam Ashaka. Idan ka ce Malam Adam Ashaka, da ka ji maganganun ɗan Bello, sauran waɗanda ake tuhuma ka ji nasu gefe, ko su ba su da haƙƙi su faɗa abin da wani ya faɗa a kansu kawai ya zama gaskiya? Yau da zan fito in ce Malam Adam Ashaka kaza kaza ne, in ƙulla mashi sharri, ya kamata a ɗauki maganan nan ba tare da shi an ji nashi gefe ba? Akwai adalci? Shine Musulunci ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kana iya ka zo ofishin shugaba Bala Lau ka ji ƙarin bayani, ko ka nemi wani hanya ka ji ƙarin bayani, amma kana mai wa'azi kana karanta in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, amma kuma ka ɗauki wata magana ka yi gini a kai, kuna tada wa mutane hatsaniya da maganganun da ba su dace ba. Ina za mu je a irin wannan ɗabi'a? Ina maƙasidu shari'a da aka nuna maka cewa duk abin da ya zo ka yi bincike? Don me aka ce ka yi bincike? Irin waɗannan abubuwa da suke tasowa a cikin tafiyar mu, akwai kurakurai a ciki ƙwaran gaske, musamman ga wanda yake cewa shi malamin Ƙur'ani ne, To Qur'ani yana gaya muku, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Daga cikin abin da wancan yake faɗa cewa su almajiran tsangaya ba a tuntuɓe su ba, amma za a ci da sunansu. Ai kila ana tsare-tsaren a zo a tuntuɓe ku ne. Wani lokaci ga gaggawa. Jama'a, muna ganewa? So gaskiyar magana shine mu daina kama magana kowa. Ina shine wato khulasatul qawl, summary nake son ce ko kowa yayi magana, kar mu gina kan magana. Dan kawai wani ya zo ya ce gwamnati kaza ce, kila ma bai da ilimi akan abu. Ba gwamnati ko ina ba ne gwamnati take zama ba ta da kirki, ba ko ina ba ne. Akwai inda gwamnati take da kirki. Wannan magana da ake ta Tinubu a mai campaign, misali, ni shaksiyan ai matsaya ta fili take. Duk wanda ya san ni dama tun farko ban goyi baya ba. Lokacin da ake wannan magana an sha tattauna da malamai, wasu rikicin da muka yi ma ba zan iya kawo cikin jama'a, amma da yawa na sha kallon malami sama da ni yake, in tambaye shi, Allah shiga ta malam, wace ka'ida aka yi da ku akan wannan abin da kuke so ku yi? Malami ya ce wai jihadi ne. Ce ba jihadi ba ne malam, wannan abin ba jihadi ba ne, hasali ma ba gaskiya bace. Ana ganewa? Daga cikin abin da na sha faɗa, na ce wannan abin da kuke jinginawa da addini ya kamata ku kalli da ake cewa consequences ko kuke faɗa. Idan abu ka jingina shi da addini, in yayi kirki addini ya samu farin jini. Idan aka samu matsala fa? To ya kamata kafin ka jingina abu da addini, shi yasa ko kai ka jingina kanka da addini ake so ka zama kayi taka tsantsan akan abubuwa da yawa. An lura? Ko kai ka jingina kanka da addini, ko yanzu ka ce ka sa malin malin da hula kana tafiya, ya kamata ba komai za ka riƙa yi ba, a samu natsuwa a wurinka, saboda shigar da kai ta alamun babba ce kai, kar ka zama ƙarami. Lokacin da muka ce kada a jingina wannan siyasar da musulunci, gaba in aka samu matsala za a samu dama a zagi musulunci, aka ce mana ba haka ba. Shin ya faru ko bai faru ba? Yanzu su Kirista, matsalar Kirista kenan. Su Kirista abin da suke gani, Muslim Muslim is for our own benefit, mu musulmai. Wanda wannan Muslim Muslim has nothing to do with Islam. Kawai abin nan iya taku ne, wayo ne na cin zaɓe. Sun yi ne just to win election, amma it has nothing to do with Islam. Su politicians suna da nasu calculation. Suka ce they are not going to play minority minority, kamar yadda Uzor Kalu ya faɗa. Ya ce ba za su iya play minority and minority ba, they are going to play minority majority. Ba haka suka faɗa ba? So bai yiwuwa kai kana karanta Qur'ani wannan ɗan ƙaramin abin ya fi gare ka. Muka ce ba addini ba ne. Mu damuwar mu shine kar ka sa sunan musulunci kai abin da bai dace ba. Yanzu abin da shugaban ƙasan Ghana ya yi, mu ya fi abin da shugaban ƙasan mu ya yi. Shugaban ƙasan Ghana ba musulmi ba ne, kuma bai ce zai yi musulunci ba, amma yawa musulmi alkawari duk abin da ya shafi musulmi zai sauƙaƙa musu. Da ya ci zaɓe kuma ya cika. Akwai ɗan uwa, babanmu, kakanmu, malaminmu Sheikh Kamil, abokinsa ne tun da daɗewa, kuma haka ya mara mai an ci zaɓe. Yanzu haka shine ya ɗauka ya ce su tafi ƙasar Saudiya, duk abin da ake buƙata na a sauƙaƙa wa musulmin Ghana kuɗin aikin haji a zo mai da shi, zai approve a yi. Shin don Allah bai kyauta ba? Don Kirista ne sai mu masa rashin adalci? Ya yi daidai da musulunci? Kun ga abin da ya yi ya fi abin da mu aka yi mana a Najeriya. Aka zo da sunan musulunci aka ninka mana kuɗin aikin hajji kusan biyu ko uku. Ba haka aka yi ba? Ni da ko ganni nan, har kujeran aikin hajji aka bani har guda biyu. Za mu je mu koya wa suke mutane aikin hajji, har guda biyu. Wa za a ba ɗayan? Na ce ga wanda muke koyarwa tare shekaru, na ce mishi ya zo abin nan. Har an fara shirye-shirye, har passport ɗina aka karɓa. Daga baya sai aka gano ban goyi bayan Muslim Muslim ba, aka ce wannan out. An lura? Ah, idan Allah ya hukunta, ai da Allah ya sa zan yi aikin haji, ai da haka ba za ta faru. To Allah bai hukunta da ni ba. Ran da Allah ya sa za ka yi aikin haji, sai Allah ya kawo sanadi sai ka yi. Kila ma Allah ya hore ma ka biya da kanka, kuma shine akramu ma, ya fi daraja. Ko ba haka ba? Kuma ko gobe inda duk da ban goyi bayan Muslim Muslim ba, wallahi da sun zo da abun arziki zan goyi bayan su. Kamar yadda ban goyi bayan Umaru Musa abin na Yar'Adua ba, Allah ya sani ban goyi bayan shi ba lokacin da ya zo zaɓen sa, amma da ya fara abin kirki kuma sai na goyi bayan sa, saboda ba son zuciya ba ne, magana ake ta ƙasa da al'ummar ƙasa. Jama'a, ko mun lura? Don haka in za ka yi duk abin da za ka yi, kar ka fake da gemu ka yi cuta.
Kar ka fake da wani siffa ta addini ka yi abin da bai dace ba, haka ya kamata ba. Jama'a, muna gane wannan? Don haka wanda ya zo da sunan Muslim Muslim, ya zo ya ƙwari musulunci, ya janyo musulunci zagi. Su Kirista, na ta ƙoƙarin fahimtar da Kirista cewa wannan abin da kuka ga Muslim Muslim, mu ba mu muka ce ba wani abu aka yi ba, ba fa musulunci ba, ba a taɓa musulunci abu ɗaya ba da sunan Muslim Muslim ko aka bar ku ba ya haka ba. Kun tashi hankalinku ne kawai, ba buƙata haka. Lokacin da za a yi Muslim Muslim, Kirista ba sun tashi hankalinsu ba, suka damu wane ne za a islamizing. Shi wanda yake zai yi Muslim Muslim din ya yi islamizing gidan shi kafin ya islamizing country? Kun lura? Amma me da yake abun idonsu a rufe yake, an riga an cusa musu kiyayya, sai idonsu ya rufe, suka kama faɗa da musulunci ba ji ba gani. Muna ƙoƙarin su gane, dan musu suka tunzura mu har muka ce kai amma je ayi, saboda wata da ta fito tana cewa kaza kaza ƙasan nan. Duk yadda Kirista ya kai ya kawo, in za a yi ƙirgen gaskiya a Najeriya, mun ninka su biyu ko uku. Ba auren mu ɗaya da ku ba, mun fi ku aure, yawan auren ma, sannan mun fi ku yin aure da wuri, mun fi ku yawan haihuwa, saboda ku haɗa kanku da mu ba. To amma suka yi ta da kumfan baki, aka samu wannan matsala ta zo ta wuce. To yau Allah ya sani an yi yunƙuri ɗin na a goyi bayan, wato ina so in kawo mana illar an ce an ce ne. An yi yunƙuri, wannan ina gaya mana tare da tabbas da lurar karatu, a goyi bayan ci gaban mulkin da har yanzu azaba shi muke sha. Ni ina cikin wanda aka yi tirka tirka da ni, kuma ko karatu na kake ji ka san haka. Saboda ni ban yadda ko me zaka ban, ko duniyar nan zaka bani da abin da ke cikinta, ba za ka haɗa kai da ni ka ƙwari al'ummata ba. Ba da ni za ka haɗa kai ba, saboda mutuncin ka ya hima komi. An lura? Na yi wata magana a wani karatu da na yi a wata huɗuba. Duk malamin da ya kuskura ya goyi bayan wannan ƙaryar da ake kai ta zalunta al'umma, sai mutuncinsa ya zube. Ina jin na faɗi wannan magana. Na kuma maimaita a huɗuba ma, duk malamin da ya kuskura ya je goyi bayan wannan, sai mutuncinsa, in ma yana da mutuncin kenan. Wa alaikum salam. To labas, abin dai da muke magana a kai, magana muke yi akan illa ta ɗaukan zance. A duk lokacin da ka ji zance, ka yi ƙoƙari ka yi bincike. Jama'a, mun fahimci wannan? Yana daga cikin maƙasid masu kyau na shari'ar musulunci. So da haka muna roƙon Allah ta'ala ya kiyaye mu daga faɗawa ainihin cikin wannan, wato wannan tarko. To daga cikin abin da za mu ɗauka.
To ‘yan uwa, alhamdulillah, kamar yadda kuka saurara, kun ga yayi bayani, malam yayi bayani ba tare da son zuciya ba, ko don yabo wani ko ya kushe wani. Alhamdulillah, kuma Allah ya ƙara fahimtar da mu addinin musulunci. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka kawo mana tsaro, Allah ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya da ma duk inda musulmai suke baki ɗaya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. ‘Yan uwa, kar ku manta da Allah ku subscribe wannan channel namu mai albarka ta Shawara TV, da like wannan bidiyon da share ɗin shi ma dai don Allah. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.